Na ji tsoro don na yi tunanin lokacin za a yi tashin alƙiyama ne.
Anya ba lokaci ne ya zo da duniyar nan za ta tashi ba, sai ina ta addu'o'i.
Shawara ta neman illa basir ya larike da bara sanyi, akwai na ruwa, akwai na raba, akwai na madama.
Gurin mahaifiyata ba ta da lafiya, dan uwansa ya buga min waya, ita gida shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bacci ma bai sami haɗuwa a cikin rayuwata ba.
A daina yau ɗin hattara al'umma masu zama a layi suna yin waya ko chatin.
Allah ya bani lafiya ni kuma Allah ya bi min haƙina.
Do Allah ku dakace mu.
Je Madotex and Sons jama'a kantin da sauƙin kaya.
Ina 'yan mata da samari 'yan ƙwalisa, Alhaji da Hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, atamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Wax, Kwadebuwa, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar kantin Kwari, ko kuma lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Madotex and Sons.
Assalamu alaikum ya al'umma jihar Kano, ga abu namu abin alfaharinmu. Kamfanin shirya fim Islamic Film Empire na gayyatar ku kallon sabon fim ɗinsa mai taken Gari Guda. Islamic Film Empire ya zo da sabon yanayi da inganci wajen shirin fina-finai masu tarbiyya da ma'ana. Gari Guda labari ne da ke nuna girban sakamakon bijirewa iyaye, faɗawa hannun ɓata gari waɗanda suka zama barazana ga harkar tsaron ƙasa. Islamic Film Empire ta yi tilaro waɗannan matsaloli, bijiro da hanyoyin magance su cikin fim ɗin Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire. Gari Guda shine irinsu na farko, salo da kayan aiki na zamani, hoto rangadadau da saƙonni masu ratsa jiki na tarbiyya da za ku iya kallo tare da iyalanku ba tare da matsala ba. Za a fara nuna fim ɗin Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire daga ranar 19 ga wannan wata da muke ciki na Nuwamba har zuwa wani lokaci a ƙayatattun sinimomin nan guda biyu na zamani, Film House da ke Ado Bayero Mall Shoprite da kuma Platinum Cinema da ke kan Zaria Road kusa da Jifatu. Akwai na ɓangaren VIP, Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Aliyu Wali ne a daidai wannan lokaci, runguma da aka shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
To mu fara da yaye kallabin shirin da waiwaye zuwa shirin nan amma na ranar Laraba. Na sada ku da jakadiyar Suda Hafsat Sa'id Inuwa ta karanto wasu daga cikin rayun da ku aiko mana dangane da jigon rahotannin ranar wanda ya kalli batun wata motar jami'an tsaro mai ɗauke da jiniya har ana yi mata escort maƙare da barasa ta shiga hannun jami'an hukumar Hizba na Kumbotso sa'ilin da ta je wucewa ta ƙofar ofishinsu.
Wayyo Allah na, kamun Allah ya fi na mutum, sako daga Abba Gano. Ai dama Allah ba azzalumin bayinsa bane, sako daga Mubarak Nasir Bunkure. Shi ko baban gida DKD Kumbotso cewa yi Allah ya bayyana mai gaskiya. Lalle kam barasa har da jiniya, sako daga Bashir Yusuf Mato Suleiman. Ita kuwa Fatima farin ruwa cewa ta yi giya har ofis, wai Allah ya iya kamu, in ji Ya'u Abdullahi Kokotawa Bunkure. Har ana takama an ɗauko kayan laifi, sako daga Muhammad Gaida Kuka.
Uku. Ita kuwa Zara Khalil Haidar cewa ta yi, Allah ne ya kama su, masu motar giya Allah ya shirye su, sako daga Zainab Usman Sumaila. Ita kuwa Sadiya Ahmad Kura cewa ta yi, inda ranka ba abin da ba za ka ji ba. Allah sarki, idan mutum bai gan ku ba to Allah ya tona ku, in ji Mahmud Abdullahi Gidan Rijiya. Abin mamaki, jami'an tsaro da motar giya, sako daga Fatima Isa Muhammad.
To Allah kyauta Hafsatu. Yanzu kuwa sai mu shiga ɗakin labarai na sada ku da Aisha Shehu Kabara ta karanto muku shi amma taƙaice.
Hukumar tabbatar da nagartar aiki tsakanin gwamnati da kamfanoni ta ce, a yanzu hukumar ta mayar da hankali zuwa ma'aikatan ƙauyuka domin tabbatar da ma'aikatan suna zuwa aiki kafin ta dawo ma'aikatan birni da kamfanoni. Shugaban hukumar Tijjani Abubakar Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM da safiyar yau Alhamis. Malami a Jami'ar Bayero Dr. Bala Muhammad ya bayyana 'yan jarida a matsayin waɗanda za su bada cikakkiyar gudunmawa wajen daƙile shaye-shaye da matasa ke yi a wannan lokaci. Ya bayyana hakan ne yayin taron da ƙungiyar Nagarta Youth Development ta gabatar a ranar Alhamis a ɗakin taro na Malam Aminu Kano Mumbayya. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Kabaransi. Yanzu kuwa sai mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda zai zo da jan kunne da ke cewa hattara dai al'umma masu zama a layi suna yin waya ko chatin. Domin kuwa an samu wasu irin mutane da aka kasa rarrabe waɗanne irin jinsi ne. Amma ina ga ko kuma sauraro kwa iya nema musu sunayen da suka dace da su. Bara ku fara jin yaya suke da kuma irin ɗabi'ar da suke yi, ƙila kwa fi samun haske ku laƙaba musu sunan da ya dace da su. Abta fari dai wasu matasa ne su biyu suna zaune a gefen layinsu da ke unguwar Bacirawa kawai sai wasu masu sanye da hijabi har da niƙab da ma face mask har su biyu suka sa tuwonsu ya yi ruwa. Gefe kuma ga wasu gansama gansaman ƙarti madoka ƙato su biyu suna yi musu rakiya. Babu kuma sallama masu hijabin haɗi da takunkumin aka kuma bi shi da niƙab sai ka ce wasu ustazan mata suka fa yaye hijaban nan fa suka felle wasu mahaukatan makamai na tashin hankali suka rufe su da sara ta ko'ina sai ka ce akwatar abbatuwa. Mai sauraro, wane suna za ka kira waɗannan shahararru? Amma kafin jin nakan sai na tuno wata waƙa da Musa Mai Sana'a na cikin fina-finan Hausa ya yi.
Sangandali, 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 ɗan uwa yau ga gardi, yau ga gardi, ɗan uwa ga gardi, ke mi gardi.
To sunansu kenan. Abdulaziz dai na ɗaya daga cikin waɗanda gawurtattun suka hau da sara har ta kai ga sun tsinke masa tsintsiyar hannu. Azanta wasu da jakadan Suda Bakar Sabo ya fi koka.
Mun yunƙura mun gudu, kawai suka bi mu, sai ni na kwafe na bu na dawo baya na bi wani layi da baya ɓulla, shi kuma abokina ya samu hanya ya gudu, sai suka dawo kaina gabaki ɗaya. Na yi yunƙurin ceci kaina na shige cikin wani kemis. Su mutanen sai suka shiga cikin gidan, wallahi sai an fito musu da ni. Masu kemis ɗin suka turo ni waje, suka yi min sara wajen huɗu, suka soke ni a cinya, suka cire min hannu, suka sare ni a wajen kafaɗata.
Ka san su ne?
Gaskiya ban san su ba saboda gabaki ɗaya face mask ne a fuskar su.
To dama hakan ta taɓa faruwa a yankin naku?
Eh, sau da yawa hakan ya faru a area mu haka dai.
Me fatanka tun da yanzu hakan ta faru kuma har ya yi sanadiyar tsinke maka tsintsiyar hannu?
Ban san ba sanda aka yi min aiki saboda bana cikin hayyacina, ban san ba abin da suka yi min a wajen. Fatana shine dai Allah ya bani lafiya ni kuma Allah ya bi min haƙƙina.
Amin. To ita ma mahaifiyar wannan matashi mai suna Maryam Aliyu, jakadan namu Abubakar Sabo ya zanta da ita har ma ta ce ba ta nan lamarin ya faru, tana can tana jinyar mahaifiyarta, sai ga wata sabuwar waƙi'ar ta sauka.
Gurin mahaifiyata ba ta da lafiya, ni na samu labarin dan uwansa ya buga min waya yake gaya min taho gida. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bacci ma bai sami haɗuwa a cikin rayuwata ba. Da gari waye na zo na same shi. Fata na yanzu Allah shi zai masa sakamako, in kuma Allah ya sa 'ya'yan nan shiryayyu ne, Allah ya shiryar da su, idan kuma ba shiryayyu ba ne, Allah ka bayyana su akan mugun abin da suke yi wa mutane.
Amin dai. Sai na tuno wani karatu da malaminmu ya yi mana lokacin da nake yaro, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗin Allah na karɓa addu'a wanda aka zalunta nan take. Abin da zan ƙara ɗorawa a kai kuma shine, wannan labari dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana. Mai sauraro, kana da damar da za ka iya bayyana ra'ayinka a kai ta turo da saƙo a lambar waya 08091149995, muna dakonka. A nan kuma wani mutum ne mai suna Mustapha Yunusa mazaunin Ƙofar Ruwa ya gurfana a kotun shari'ar Musulunci da ke PRP Kwana Hudu ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi'u Gaya da tuhumar cin amana da cuta. Laifukan da suka saba ya sashi na 203 da 206 na kundin tafikar da shari'ar Musulunci ta jihar Kano. Da fari dai wani mai suna Usman Sha'aibu ne ya yi ƙararsa kan cewa ya sayi mota ƙirar samfurin tifa a kan kuɗi naira miliyan 3.6 a wajen Mustapha, inda daga bisani Alhaji Mahmud ya yi ƙorafin cewa motarsa ce aka siyar, kuma ko da ya nuna wa 'yan sandan takardun motar na ainihi sai suka bashi motar. Kan hakan ne Usman ɗin ya yi ƙararsa. Ko da ɗan sanda da ke gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashin CID, Detective Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa ƙunshin tuhumar sai ce tabbas shi ya siyar da motar kuma da sanin mai ita wato Mahmud, har ya yi wasu gyare-gyare a wasu motocin nasa da kuɗin. A nan lauyansa ya roƙi a sanya shi a hannun beli. Kotun dai ta ɗage zaman zuwa ranar Litinin don yin nazari akan batun belin, ta kuma yi umarnin a tsare shi a gidan gyaran hali. Kamar yadda jakadan labarin Abubakar Sabo ya rawaito daga kotun. To ala kyauta. Za mu leƙa ofishin kasuwanci mu karɓi waɗannan saƙonni. Idan muka dawo za mu ɗora.
Muhammadu Shaltasa an gaishe ka mai magani gaba ɗan baiwa.
Kai jama'a, washin menene yake damun Lubaba tun yaushe ta shiga wannan yanayin?
Sake duba ta dai ki gani. Ai tun da aka samu sauyin yanayin nan, daga nan matsalar ta ta soma. Baki ji tana ta numfashi sama-sama ba?
Yanzu ga shawara, ku garzaya wajen Sabi'u Shelters domin ƙwararre ne a wannan fanni. Ya san laƙunƙunan lalurorin mata har ma da mazan daban-daban. Magungunansa da injin zamani yake sarrafa su, injin ya tsaftace su, komai yana yin sa ne a bisa ƙa'ida, kuma maganinsa a mazubin leda da kwali yake saka su.
Godiya ta tabbata ga Allah, yanzu kuwa za mu garzaya wajen Sabi'u Sheltox.
Kuma sauran jama'a ku yi hanzarin zuwa wajen Sabi'u Sheltox, yana nan a Na'ibawa 'yan Lemo a kan titin Zaria Road, ko kuma a je wurin sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafan Karfe, ko kuma a kira 07044440030 da 07011135555.
Magani ne mai kyau sadidan Sheltox shi ya kawo.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje, dukkan mahalli in ka zo za ka samu, ko siyarwa ne, ko haya ne ka zo.
Ba shakka idan ka zo gurin Kosawa
za ka samu dukkan abin da kake so na haya.
Gami da gidaje, filaye, gonaki.
Da shaguna da gidajen mai na siyarwa da na haya.
Za ka samu dukkan abin da kake so na muhalli.
Idan kana so ka siya ko ka siyar ko ka sa haya ko kuma ka ba da shi haya.
Maza maza garzayo Kosawa House Rent Agent.
Da ke Sheka Sabuwar Abuja a Kanon Dabo.
Ofishinsu yana Mufida Plaza, shago na 27.
Ko ka tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka.
08069330278.
Ko kuma
08082809600.
Da gaskiya aka samu.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje.
Kwamitin matasa na gamayyar ƙungiyoyin kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, wato kasuwar Sabon Gari da ke nan jihar Kano Dabo, na albishir ga 'yan kasuwar cewa an cimma matsaya ta hanyar sawa dokar da aka daɗe ana jira hannu ta wannan kasuwa ta Muhammadu Abubakar Rimi. Sa hannun ya biyo baya ne ta irin roƙon da 'yan kasuwar suka yi kwamiti na matasa ya shigar a gaban public hearing, wato sauraron ra'ayin doka kafin a yi wa mutum doka a majalisar jiha. Wajen yin wannan doka, majalisa ta tsaya tsayin daka, mai girma gwamna ma ya tsaya shi ma tsayin daka, ya saka wa wannan doka hannu, kuma an yi ragi na dukkan kuɗaɗen da aka saka, musamman wannan 250,000 ta koma naira 30,000. Wannan kwamiti yana kira ga duk 'yan kasuwar ta Muhammadu Abubakar Rimi da su shirya kuɗaɗen su don cikawa gwamnati aljihunanta da kuɗi. Kafin haka su jira wata 'yar matsala da za a warware, bi ma'ana tafsirin wata kalma, ma'ana sadara ƙwaya ɗaya tak zuwa ga waɗanda abin ya shafa, sannan sai su aiwatar da biyan. Ga duk wani mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓi wakilan shiyoyin ƙungiya na cikin kasuwar ta Muhammadu Abubakar Rimi. Wannan sako ne daga kwamitin matasan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, wato kasuwar Sabon Gari da ke nan jihar Kano Dabo.
Global Community for Human Rights Network, gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa.
A madadin gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ƙarƙashin jagorancin Ambassador Comrade Karibiya Hayalawan Kabara, na barranta kanta da duk ƙungiyar da bata da shaidar izini ta CAC domin gudanar da aikin ƙungiya. Har yanzu ƙungiyar ta Global Community for Human Rights Network na ci gaba da sai da fam ga sababbin shiga ƙungiyar bisa doka da oda. Kuma labarin da yake yawo a social media da wani wanda yake kiran kansa da wata ƙungiya ta Human Rights, ba mu san shi ba, hasali ma ba ɗan ƙungiyar Human Rights ba ne. A ofis ɗin kaɗai za ku iya samun fom ko kuma a ƙananan hukumomi wajen shugabannin ƙungiyar Global Community for Human Rights Network. Sanarwa daga Kwamar Karibiya Hayalon Kabara, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam ta Global Community for Human Rights Network.
Global Community for Human Rights Network, gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno.
Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne, saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi.
Kuma jinyar nan wacce idan mutum ya kamu da ita za a ce masa inda wato kaji ya ce wato kilaya kilaya sale nan ta a wajen mu kyauta ne. Babban ofishin mu a nan Karmami yake, karamar hukumar Gabasawa, gidan sarkin aska da ke garin Yar Kanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Marabanmu da dawowa.
Ka zo kai tambaya a baka magani, ka yi bayani a baka magani, kar ka ce kana jin kunya. Duk mutumin da ya ji kunya, in ka ji kunya karɓar magani ba, ciwo ba zai ji kunya kama ka ba.
Mai sauraro, wannan muryar wani mai sayar da magungunan gargajiya ne da ke shatale-talen 'yan kura da jakadan Suda Yusuf na Daba Ismail ya ci karo da shi a lokacin da yake zagaye domin jin yadda wasu daga cikin masu yadda magunguna na gargajiya suke tafiyar da yanayin sana'arsu. Sai dai kuma hannu guda wasu mutanen sukan yi zargin cewa wasu daga cikin masu yin sana'ar ba fa duka ba suna yin wasu kalamai waɗanda ba su da tsafta ko tarbiyya da a iya danganta su da kalaman batsa. Sannan kuma wasu na zargin ana yin amfani da wasu hotuna waɗanda ba su da tsafta. To, akan waɗannan matsaloli jakadan Sudan ya tuntuɓi shugaban hukumar da ke tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, wato Ismail na Abba Afa Kalla, domin jin irin ƙoƙarin da hukumar take yi wajen tsaftace ire-iren waɗannan sana'o'i. Ga dai na Dabo ga Afa Kalla. Mu je zuwa.
Ko hukumar ku tana da wani hurumi na ɗaukar matakin doka a kansu?
Kwarai kuwa, to da dama mutane za su da kalli ita hukumar tace fina-finai kawai hukuma ce da take kula da harkar yan fim. To ba haka bane, ita hukuma ce da aka samar da ita domin kyautata tarbiyyar mutanen jihar Kano akan duk wani abu da ya shafi furici ko rubutu ko kuma abin da ya shafi harkar hoto.
To duk lokacin da al'umma suka ga irin waɗannan masu sakin baki, ko da kuwa hankalinku bai kai wajen ba, yaya za su yi?
To a garzaya ofishinmu da ke karamar hukuma ko kuma a ofishin Hizba, don haka sai a kai rahoto na masu irin sai da waɗannan magunguna da miyagun kalamai da miyagun hotuna da miyagun rubutu domin wai neman abinci, domin wai jan hankalin jama'a su zo domin a samar da wato wani abu da suke so za su kai na saƙonsu.
Shawara ta neman illa basir ya larike da bara sanyi, akwai na ruwa, akwai na raba, akwai na madama.
To,
Gargaɗa harshenka a cikin baki mafitar zance, in dai baka yi masa saiti ba wata ran sai ka yi nadama ko ka ji kunya ka yi barin zance.
Kowa dai da ra'ayinsa, ƙawa da maiya. Yanzu kuwa sai mu je ga batun kusufi, ko in ce kisfewar rana. Rahotanni daga hukumar kula da sararin samaniya dai na cewa za a samu kusufin rana da aka daɗe ba a ga irinsa ba a tsawon shekaru 558. Lamarin da a kintace na wannan lokaci zai faru ne a ranar Juma'an nan 19 ga watan Nuwambar da muke ciki. Rahoton dai na cewa kusufin ranar zai ɗauki tsawon awanni 3.5 ana yinsa, sannan ya ɓace. Kuma zai fara ne da misalin ƙarfe 2:18 zuwa ƙarfe 5:47 na asubahi. Sai dai kuma wani abun ban tsoro shine zazzaɓin zai fi tsananta a daidai ƙarfe 4:02 na dai asubahin. Amma a lokacin saitin EST, Eastern Standard Time, wato lokutan gabashin Amurka da dai wasu sassan duniya ke kansa. Mai sauraro, abun kuma lura da nan shine kwantar da hankalinka, domin kusufin ba ma a nan Najeriya za a yi shi ba, ballantana nan Kano. Allah mun gode maka. To faruwarsa iya arewacin Amurka za a yi shi kawai. Bara mu yi wata tambaya a nan, ko me yasa ranar ta wannan tsawon shekaru 588 ba a sami irin hakan ba? Ita muka yi wa Farfesa Yusuf Adamu da ke Jami'ar Bayero a nan Kano.
Amma dalilin ba zai wuce yadda tasgaɗewar wata take da kuma taurari ba. Shi yasa ma kusan ba kullum za ka samu ana yin kusufi na rana ko na wata ba.
To me yake jawowa ba a yin kusufin duka duniya bai ɗaya?
Saboda bambancin lokaci. Wani ɓangare na duniya za ga lokacin da wani ɓangare rana ne, wani lokaci kuma dare ne. Saboda haka wannan da za a yi kaga mu a Afirka da Gabas ta Tsakiya ba za mu gan shi ba ma gaba ɗaya. Amma wanda suke kamar wajen Amurka za su iya ganin shi sosai.
To Prof, kawo yanzu kowa ko wani kusufi da za a yi a nan gaba?
Kaga a watan Disamba ɗin nan mai zuwa, 21 ga watan Disamba ɗin nan, amma ba wanda zai gani a duniya sai wanda suke bangon duniya, wanda suke Antarctica. A nan ne kawai za su gani, wasu ɓangarorin duniya ba za su gani ba. Ya danganta ga lokaci, ya danganta kuma a ina mutum yake, nan ne zai ba da dama a gani ko ba za a gani ba.
Allah ya tsare. Shin idan aka samu kusufi ko kisfewar rana yaya kuke ji? Zaton ku alƙiyama ce za ta tashi? Tambayoyin da ta gwanja kadin Suda Abdullahi Ado Abdullahi da Badamasi Aliyu suka yi wa wasu al'umma kenan.
Ina tsorata sosai lokacin da aka samu irin wannan yanayi, na ji tsoro don na yi tunanin lokacin za a yi tashin alƙiyama ne.
Duk ran da aka ce an tashi da wannan yanayi, ina tsintar kaina a wani yanayi mara daɗi, dan har tunani na ke anya ba lokaci ne ya zo da duniyar nan za ta tashi ba, sai ina ta addu'o'i.
To ɗaya na taɓa ganin abin nan tana shigewa cikin gajimare kuma zai iya faruwa. Ina ganin kamar tana shigewa a ranar shi kenan za a yi tashin alƙiyama, don ko abinci ma na kasa ci a ranar wallahi.
To, idan aka samu rana ta yi kusufi, hakan na nuna alƙiyama ce za ta tsaya? Ga dai malamin Islama, Nura Sale Jajaye.
Allah maɗaukakin sarki ya ce idan shamsu kuwirat, idan aka tafiyar da hasken rana, wa idan nujumun kadarat, idan aka bice koguna an shafe su babu su, to alamun alkiyama ce za ta tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai fara ganin tashin alkiyama wani mutum ne yana ba dabbobin sa ruwa sai ga wani guri ya bole, kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari. Ubangiji maɗaukakin sarki zai ɗaye ta idan sama'un fatarat, to alamu ne na tashin alkiyama.
Ko zunuban al'umma da wata ɗaukaka tasu ko rasuwarsu zai iya jawo kusufin?
Lokacin Ibrahim ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan gidan Mariya Qibtiyya, lokacin da ya rasu sai mutane suke cewa rana ta kusufi saboda rashin Ibrahim ɗan gidan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daina faɗa haka, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihim. Ai ya ce waɗannan ayoyi ayoyi ne daga cikin ayoyin Ubangiji, rana da wata ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani ko saboda rayuwarsa.
A ƙarshe malam, me musulmi zai yi idan rana ta yi kusufin?
Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, hadisi mai lamba ta 1040 daga Sayyidina Abubakar, shine rawil a'la, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi a zamanin sa rana ta kusufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana jan mayafinsa, aka fita aka je aka yi sallah raka'a biyu, aka yi addu'a, kuma Allah ya yaye wannan dukkanin abin da yake faruwa na kusufi din.
Annabi san ka ibada ne ga ɗan halak mai kyan tushe. Musulunci kai ka tsayar, shirka kuma ka toshe. Ba dan annabi ba, wallahi ba za a yi mana komai ba.
Allah ka sa mu ci arzikin Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Mai sauraro, lokacin fa ya kubuce mana, babu yadda muka iya sai dai mu dakata daidai wannan lokaci. Hassan Mamuda Ya'u da tallafin Aminu Ahmad Abbas ne sai ƙuƙƙulla sautin shirin na wannan rana. Muzammil Ibrahim ya kasai a wannan karo dai ba sanya idanu kaɗai yayi don shirin ya samu kamala ba, domin yayi kai kawo. Ni dai sunana Aliyu ɗan mutanen gidan Wali nake mana du'a'in Allah ya sa mu cika da imani mu shiga aljanna albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.